Rahmanir Rahim. Hadithi na 708. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce silatul rahim, sada zumunci, ka je ka gaida yan uwan mahaifinka, ka gaida yan uwan mahaifiyarka dan Allah saboda neman yarda Allah, shine sada zumunci na kusa da na nesa. Wa husnul khuluq, da kyawawan ɗabi'u, wa husnul jiwar, da kyakkyawar makota, baka cutawa ga makotanka na dama na hagu na gabas na yamma, kowa kyautata mishi kake, sai dai kai amma cutar da kai. Haka ne, shine wa husnul jiwar, da kyakkyawar makota. Yu'ammirna diyar, suna raya gidaje, duk mai wannan gidan shi zai rayu ba zai mutu ba. Wa yazidna fil a'mar, kuma suna ƙara tsawon rayuwa, zaka daɗe a rayuwar duniya kana gabatar da ayyukan da'a, ayyuka na alkhairi. Rawahu Ahmad. Salatul jama'a, sallar jama'a, ma'ana sallar jami'i, ga liman ga mamumai a bayansa ko. Tafdulu salatul fadh, duk da dai mutum biyu ma suna jami'i ko? Mafi ƙarancin jam'i mutum biyu, liman da fasinja ɗaya da mamu ɗaya, shi ma jam'i ne. Duk da dai jam'in da ya fi alkhairi jam'in da ya fi yawa. Tafdulu salatul fadhi, ta fifici sallar mutum ɗaya bi 27 daraja, da daraja 27. Da haka wani sufi arifi waliyin Allah ya ce ban yadda mai bin ɗariƙata ya dinga barin lada 27 ba a kowace sallah, yana ɗaukar lada ɗaya. Sharaɗin ɗariƙarsa kenan, ma'ana ka dinga dai halartar jami'i. Wannan sharaɗi mai kyau ne abin karɓa insha Allah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Sana'i'ul ma'ruf, ayyukan alkhairi. Sana'i'u jam'in sani'a ne, sani'a shine mufrad. Taqi masari as-su, suna karewa ko suna tsarewa daga miyagun abubuwa. Zaka zauna lafiya, dukiya ta zauna lafiya, 'ya'yanka su zauna lafiya, asarori su dinga sauƙi da sauransu. Wa sadaqatu khafiyan, yin sadaka a ɓoye, kai da ka bayar iyalinka, 'ya'yanka, iyayenka ba ma su san kayi ba, maƙotanka ba su san kayi ba. A ɓoye da ka ɓoye ka san yadda ka bayar da ita, wani bai gani ba in ba mahalicci ba. Tutfi'u ghadabar rabb, tana kashe fushin Ubangiji. Allah yana son irin wannan sadaka. A wasilatul rahim, sada zumunci, tazidul umr, tana ƙara tsawon rayuwa. To ya za a ƙara wa mutum rayuwa bayan mutum an rubuta ajalinsa tun yana a cikin mahaifiyarsa? Wannan ajalin nasa a kan shi zai tafi, ba za a rage ba, ba za a ƙara ba. Da kuma za ka zo ka ƙirƙiri wani aiki kana yi a ƙara maka, an kwance wancan shirin kenan da aka yi tun kana cikin mahaifiyarka kenan, ba haka yake ba. Dama an ce kowane mutum ajali biyu gare shi, akwai dogon ajali, akwai gajere. In ya zo duniya ya kama ayyukan da suke haifar da sama wa kai doguwar rayuwa, to sai a ɗora shi akan wancan dogon ajali. Idan ya bar abubuwan da suke ba da doguwar rayuwa, sai a ɗora shi akan wancan gajeren ajali. Ba sauyi, ba karo, ba karo. Sai wanda Allah ya ciyar da shi, ko gajeren ajali ko dogo. Allah ka ba mu dogo cikin bin Allah. Wa kullu ma'rufin sadaqa, kowane kyakkyawan aiki ladan sadaka. Wa ahlul ma'ruf fi dunya, ma'abota yin alkhairi a gidan duniya, hum ahlul ma'ruf fil akhirah, su ne ma'abota alkhairi a ranar lahira. Su za su kwashi da alkhairin Allah, inda suke hidimtawa, suke kyautatawa, suke farantawa, ake jin daɗin su, to haka ba za su ji daɗin ni'imomin Ubangiji ranar lahira. Wa ahlul munkari fi dunya, ma'abota mugun aiki a gidan duniya, hum ahlul munkari fil akhirah, su ne ma'abota mugun sakamako a lahira. Wa awwalu man yadkhulul jannata ahlul ma'ruf, farkon wa'inda za su shiga aljanna ranar lahira ahlul ma'ruf, ma'abota yin ayyuka na alkhairi. Allah ka ba mu abin yin abin alkhairi. Rawahu Tabarani an Ummi Salama. Sinfani min ahlin nar, kaloluwan mutane biyu, min ahlin nar, suna cikin wuta, suna cikin yan wuta. Lam arahuma ba'd, ban gansu ba a wani wuri bayan wannan wuri. Subhanallah. Qaumun, mutane, ma'ahum siyat, wa inda tare da su akwai bulalai.
Ka adhnabil baqar, kamar jelar shanu, kamar bindin shanu, irin maka maka bulalan nan, tafka tafka, ga tsawo ga kauri. Subhanallah. Yadribuna nas, suna dukan mutane da su. Wani sa'un kasiyat, sai ka ce zaka bugi bango ko dutse. Dan adam wanda Allah ya ce na halicce shi rarrauna, zama shine mabugin shi wannan, saboda doka na hannunka, saboda kai Allah ya ba amanar mutane ta tsaro ko wani abu mai kama da haka. Ka cika sama sama, in kai aka yi mawa ba za ka ji daɗi ba, kuma da an yi maka kai ma za ka ɗan rangwanta. Rashin samun ta a jikinka ya sanya kake tsutsulawa mutane, ai ya wuce tsutsulawa, kake mammakawa mutane. Wani sa'un kasiyat, sai kaloluwan mutane na biyu wanda manzo Allah ya ce ‘yan wuta ne, ban gansu a wani wuri ba bayan wutan nan. Wani sa'un kasiyat, sai mutane a subhanallah. Wani sa'un kasiyat, da mataye masu tufafi, ariyatun, amma a tsirara suke. Tufafin na banza ne na wafi, shafal shafal, ana kallon hoton jiki, ko kuma bai sauka ƙasa ba, ana kallon gaba tana fitowa, ko kuma ga yanan an matse shi, an matse ɗinkin, ana kallon shaf ɗin jiki. Subhanallah. Ma'ilatun, masu karkace ma hanyar Allah, dan Allah bai ba da umarni a irin wannan rayuwa ba, ya yi umarni da a suturta jiki da kyau da kyau. Mumilatun, masu karkato hankulan mutane gare su. Wannan shiga kiran jama'a suke. Ru'usuhunna, wa'innan mataye, ru'usuhunna, kawunan su, ka asnimatil bukt, yanda ka san tozan raƙumi. Ga nan sun tara gashi shim, an naɗa shi, an naɗa shi, wata ma hada gashin da ba nata ba duk aka ɗaura. Me ake cewa da wannan abu? Me ake ce mishi wanda mata suke ɗaurawa a ka? Ba ni sunan shi mana. Eh, ku ban sunan shi. A cuci, a cuci ake kiransa ko? A cuci. Kai tunanin cewa duk gashin mace ne, amma wallahi na ƙarya ne, na ƙarya ne. Subhanallah. La yadkhulna aljannata, ba za su shiga aljanna ba wa'annan kaluluwan mutane guda biyu. Allah ya tsare mu, ya tsare zuriyar mu, ya tsare dukkan musulmi. Wala yajidna rihaha, ba za su samu kanshinta ba. Wa inna rihaha, hakika kamshin aljanna, la yujad, wallahi ana samun sa ne min masirati kaza wa kaza, tun tafiyar kaza da kaza, tun ya rage kaza ake jin kamshin aljanna na buɗaɗowa. Salatul laili mathna, sallar dare raka'a biyu ce, kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame. Fa idza khashiya ahadukum as-subha, idan ɗayan ku ya ji tsoron asubahi, ya ga zai rasa sallar asubahi, salla raka'atan wahida, sai ya sallar shi raka'a ɗaya, tutiru lahu ma qad salla, wanda za ta yi masa wuturin sallolin da ya a baya. Ai raka'a ɗaya ta fi sauƙi ko, kamar da ita kawai wuturi, ka sallame ka je ka faɗa jami'in farali. Haka ake. Rawahul Bukhari wa Muslim. Sautani mal'unan, sautuka guda biyu la'anannu ne, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Mizmarun inda ni'ma, kiɗa yayin samun wata ni'ima. Maimakon a ta zikiri ko a je a ta walima ta shari'a wadda ta dace, kawai sai a kawo DJ, a kawo disco, a kawo kiɗe-kiɗe na zamani masu fusgar rayuwa. Subhanallah. Warannatun inda musiba, da ihu ko ƙara yayin afkowar musiba, ce wayyo Allah na. Subhanallah. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumi saboda ganin shi kuma ku sha ruwa saboda ganin shi. An fahimta ko? Kada a fara Ramadan sai an tabbatar da ganin jinjirin wata na Ramadan. An fahimta ko? Sannan a aji azumi saboda ganin jinjirin wata na Sha'aban. Fa in ghumma alaikum, idan aka yi muku gizagizai, ma'ana aka gaza ganin wata, fa akmilu iddata Sha'ban, ku cika lissafin Sha'ban 30, kwana 30, 29, amma yamma gata nan Baki kiran ko ta yi jajir da gizagizai, ba a ganin komai. To ai kawai a cika shi ya zama 30 ne kawai, ba batun tashi da azumi. As-samtu sayyidul akhlaq, kawaici shine shugaban kyawawan ɗabi'u. Wa man mazaha, wanda yake ba'a, istukhiffa bihi, sai a wulakantar da shi. An ce wanda yawaita dariya za a wulaƙanta shi ko? Wanda zancen shi yawa, kusakuran shi da ƙarairayin shi za su yawaita ko? To idan zuwa ƙarshe. Rawahu Dailami. As-salatu fi jama'a, yin sallah cikin jama'a, ta'dilu 25 sala, ta daidaici sallah 25, daidai take da sallah 25. Don haka mutum ya lazumci jami'i kaɗai, dinga sallah shi kaɗai, zai dinga tauye kanshi yana asara. Idza sallaha fi falatin, idan mutum ya sallaci sallah a cikin daji, fa atamma ruku'aha wa sujudaha, ya cika ruku'inta ya cika sujudarta, tare da cewa ba wani mai kallon shi, ya isu da ganin da Allah yake masa, balagat 50 sala, za ta kai ladan sallah 50, asalinta kenan. As-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshiƙin addini, ita ce tirken addini. Duk wani aikin da'a da kai, a jikin sallah ake ɗaure shi ya zauna. In baka sallah, to in kai aikin alkhairi, a kan me za a ɗaure maka wannan aikin alkhairi? Zai bi ruwa, zai sirare kawai. As-salatu miftahu kulli khair, sallah mabudin kowane irin alkhairi. Haka da ka ji kunci da bakin ciki a rayuwa da rashin gudanar kasuwa da al'amura, dage na filfilin dare da na rana. Haka manzo Allah aka rawaito, idza hazanahu amrun badara ila salat. Wani abu ya tsaya mai ya dame, sai ya kama sallah, sai ta zama mabudi na waraka. As-salatu fil masjidil haram, yin sallah a masallaci mai alfarma, ma'ana masallacin Ka'aba, bi mi'ati alfi sala, daidai yake da sallah 100,000. Subhanallah, 100,000. Wanda Allah ya ciyar suka ziyarci ɗakin Allah sun ji daɗin su. Allah ciyar da mu, Allah ka ƙara mana, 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 mai ta yi. Wasalatu cikin sauƙi kuma cikin rufin asiri, cikin ƙoshin lafiya. Wasalatu fi masjidi, yin sallah a cikin masallaci na, bi alfi salatin, daidai yake da sallah 1000. Wasalatu fi baitul maqdis, yin sallah a cikin Baitul Maqdis, bi 500 sala, daidai yake da sallah 500. Wane mutum! Allah ka azurta mu ziyartar su baki ɗaya. As-salatu alayya nur, yin salati gare ni haske ne, ala sirat, akan sirati. Mutum zai ƙetare sirati yana kallon ko ina tarwai, ba cikin duhu zai ƙetare siratinsa. Man salla alayya yawmal jumu'ati, wanda yayi salati a gare ni ranar juma'a, 80 marra, faman salla alayya yawmal jumu'ati 80 marratan, wanda yayi salati a gare ni ranar juma'a 80 marratan, kafa 80, ghufirat lahu dhunubu 80 ama, an yi masa gafarar zunubin shekara 80. Allah ka ce da murahu Daru Qutni. Asiyam wal Qur'an yashfa'an, azumi da Alqur'ani za su ceto, lil abdi yawm al qiyamah, gabawa ranar alqiyama. In bawa ya rayu da Alqur'ani kullum, bita kullum, nazari, lokuta bayan lokuta, azumi kuma na nafila, to za su ceto a gare shi. Ya kulu siyam, shi azumi zai ce: "Ay Rabb, ya Ubangiji, inni mana'atuhu ta'ama wa shahawat, ni na hana shi abinci da sha'awoyinsa, bin nahar, da rana, fa shaffi'ni fihi, ka bani ceto a cikin sa." Wa yaqulu alquran, Qur'ani zai ce: "Rabbi, mana'atuhu an-nawm, Ubangiji na, ni na hana shi bacci." Yana ta bita Qur'ani kenan ko? Bil layli, da daddare, fa shaffi'ni fihi, ka bani ceto a cikin sa. Fa yushaffa'an, sai a ba su ceto su biyun. Rawahul Baihaqi. As-sadaqatu ala wajhiha, yin sadaka a bisa fuskarta. Me yake nufi? Kai sadaka da dukiya ta halali, ka bayar da daɗin rai, ka bayar gaban buƙaci, kai dan Allah, zuwa ƙarshe ko. Wastina'ul ma'ruf, da aikata abin alkhairi, wa birrul walidain, da bin iyaye, wa silatul rahim, da sadar da zumunci, tuhawwilu shaqa'a sa'ada, suna juyar da tsiya ta koma arziki. In Allah ya rubuta maka tsiyata, to insha Allah ta'ala sai ka koma kan titin sa'ada, mai arziki duniya da lahira. Wa tazidu fil umr, kuma tana ƙari ko suna ƙari a cikin tsawon rayuwa.
Wattaqi masari'a su, suna kiyayewa daga miyagun abubuwa. Ba za a dinga jin miyagun labarai ba a gida ko a ahali ko a dukiya. Rawa Abu Nu'aym. As-sabru inda sadmatil ula, yin haƙuri yayin bugun farko. Ana cewa wane ya rasu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanshi, Allah ya fi mishi, Allah ya sa jannatul firdaus ce makomashi, Allah ya ba mu haƙurin rasa shi, Allah ya kyautata mu bayan tashi. Sarki kenan. Amma ka ce inna lillahi, wayyo Allah, wayyo, yanzu ya za a yanzu waye zai dinga mana kaza, ina za mu kai kanmu yanzu, dama wane ne babu shi sai shi kuma mai rasuwa, to yanzu shi kenan, rabbana atina miki inda kai ba kyau. Rawal Bukhari wa Muslim. Asiyamu junna, azumi garkuwa ne daga wuta. Garkuwa, an san garkuwa wanda ake tare sara a wurin yaƙi, in an kawo sara ka ɗaga ta. To ita ɗabi'ar yin azumi garkuwa ce daga wuta. In kana azumi Alhamis, Juma'a, Arfa, na goman farko na Zulhijja, me yake da suna, Tasuwa, Ashura zuwa ƙarshe, kana idan Allah, insha Allah za su zama garkuwa gare ka daga barin shiga wuta. Rawal Bukhari wa Muslim. Sai mu kwana, za mu tashi hadisi na 724, harfu dad, harfu dad, harafin dad insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah. Kaga haka.